Ga kasuwancin Najeriya, musamman arewacin ƙasar nan na Najeriya, da wannan jiha da muke ciki ta jihar Kano. Domin dai kusan jihohin arewa ba abin da suka dogara da shi dama da ya wuce kasuwanci ɗin da kuma noma da kiwo. To na farko dai akwai rashin tsaro a kusan dukkanin jihohin arewa, wanda ƙalilan daga ciki ne zaka ce akwai sauƙin rashin tsaro ɗin a ciki. Duk inda kuma aka ce babu tsaro, to kaga su kansu manoma ɗin ba su da kwanciyar hankali da za su je gonaki su je su yi noma ba tare da fargabar cewa za a iya ɗauke wannan ko za a iya ɗauke wannan ba. Kaga ta wannan ɓangaren an kassara fannin noma a arewacin Najeriya. Shi kansa kasuwancin ka kalla, kusan dukkanin maƙwabtan ƙasashen Najeriya irin su Kamaru, Chadi da sauransu, ba inda suke zuwa suke siyan kaya cikin kwanciyar hankali da ya wuce su shigo ta Maiduguri, a shigo har jihar Kano da kuma wasu jihohi, musamman ma nan jihar Kano, tunda magana ake ta kasuwanci. To babu wannan tsaron da zai ba su dama su shigo su zo su sayi wannan abubuwa. To yanzu kuma ga uwa uba matsala ta dala da take addabar mutane, domin yawanci kayayyakin da ake siyarwa kayayyaki ne wanda da yawan sun ta'allaka da dala. Ko da ba su ta'allaka da dala kai tsaye ba, za ka ga su mutanen da suke sai da wannan kaya rayuwarsu ta ta'allaka da dala. Domin yau in kana maganar kayan sakawa, kashi 80 na kayan da ake siyarwa textile a Najeriya, ko in ce a nan arewacin Najeriya, shigo da shi ake daga ƙasashen China, India da sauransu. Kuma waɗannan ƙasashen sun ta'allaka ne da dala. Hatta da ita kanta irin wasu fanni na kayan abinci da dala ake shigo da su. To yau an ce dala 1,000 da kusan 500, ya talaka zai yi? Ya za a yi kasuwanci ya gudana? Kuma sai ka kasa gane wai daga ina matsalar take. Da yawa za ka ga, of course, talakawa da sauran irin mutane end users, let me say end users, irin waɗanda su ne ƙarshen waɗanda suke siyan kayayyakin, suna ɗora alhakin wannan hauhawar farashin ga manyan 'yan kasuwa, wanda abin ba haka yake ba. Shi babban ɗan kasuwa ba shi yake production ba. Kayan nan production ɗinsu, producing ɗinsu ake yi a ƙasashen waje, su je a siyo su da dala da sauransu. To problem ɗin da muke fama shine wai ina dalar take? Saboda haka matsaloli ne ga su nan dai da yawa wanda na san ɗan wannan lokacin da muke da shi ba zai ba mu daman ma mu iya faɗan wannan dai kaɗan daga cikin matsalolin da suke addabar kasuwanci a arewacin Najeriya a yanzu kenan. To zai iya zama yana da alaƙa, zai iya zama bai da alaƙa, domin wannan wahalar muna shan ta ne tun akan shugaban da yake ɗan arewa ne, Muhammadu Buhari. Tun yana kai muke shan wahalar. Akan yana kan shugaba, ba zan manta ba, aka garkame asusun ajiya na wasu manyan 'yan kasuwar textile a jihar Kano da arewacin ƙasar nan baki ɗaya. Kuma dalilin ba wani dalili ba ne, dalili ne kawai na ana so a burge wasu ɓangare. Ka gani? To wannan wahalar mun fara shanta ne tun daga kan ɗan arewan Muhammadu Buhari har ta zo kan wannan abun nan. Kuma kamar yadda ka faɗa, of course siyasa ta taka rawa gurin samun matsalolin nan, domin mu 'yan arewa na kasa gane matsalar ta suwaye, ta manyan arewan ce ko kuma ta ƙananan arewan ce. Amma magana ta Allah, ni na fi ɗora matsala akan mu matasa, mu matasa na arewa, domin manyan nan da muka ta'allaka akan su ne za su faɗa a ji, su ne za su shige gaba su yi mana. Manyan nan gabaki ɗaya yanzu su yawancinsu, majority ɗinsu ba ta mu matasa suke yi ba, ta kawai ya za a samu soft landing na rayuwarsu suke yi, ya za a su samu abin da suka samu, su ƙara akan abin da suka samu domin su tara wa 'ya'yansu da jikokinsu. Domin ko wannan harkar Not Too Young to Run ɗin da ake, za a ga kusan su aka yi wa gata, 'ya'yansu yanzu su suke zama suna gadar su. Mutum za a ga yayi gwamna, yayi minista, yayi waye, da ya tashi kawai ɗansa zai kawo ya ce shine zai ƙara abin nan. Amma ina mu muke matasa talakawa na arewacin Najeriya da ba za mu haɗa kai mu iya yi wa kanmu faɗa, mu shiga cikin manyan, mu koyi yadda ake siyasar, in ma ba mu iya ba, mu koyi yadda muke gwagwarmayar? Amma matashi, abin takaici, abin da yake ɗaga min hankali, kaga matashi yayi karatu, ba fa a magana ma wanda bai karatu ba, yayi karatu, yana da jarin da yake kasuwanci, wai amma wai sai ya koma gefe, wai sai ya ce wai siyasa daban, wai kasuwanci daban. A ina ka taɓa haka? Har sai mun gane cewar siyasa yanzu ta zama siyasar mu, addinin mu, siyasar mu, kasuwancin mu a arewacin Najeriya. Kuma mun yi ta da focus, mun yi ta da sacrifice, cewar eh, ni dan kasuwa ne, abin da nake samu ya ishe ni, amma bari in zo in ba da gudunmawa domin mu samar da shugabanni waɗanda ba su kashe kuɗinsu ba, Of course ba su kashe kuɗinsu ba, kuma nagartattu, mu ɗauko su, mu contributing ɗin kuɗinmu, su je inda suka je. Wallahi a cikin mutum 10, in Allah ya yarda, za mu iya samun mutane biyar da za su iya tsayawa a kan matsalar mu. Amma yanzu in tambaye ka, ta Bahaushe da yake cewa in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sau. Yanzu ɗan siyasa ne ya je ya kashe kuɗinsa, ya je ya sha wahalarsa, ko ya samu ubangida da ya ɗauki nauyinsa, ya je kan kujerar House of Reps ko House of Assembly ko Senator. Kai kana nan kana zaune ɗan kasuwa, kana tunanin wai shi zai warware maka matsalarka. Me kai mishi a cikin takararsa da zai warware maka matsalarka? Ba abin da kai mishi a cikin takararsa. Saboda haka dole mu 'yan arewa sai mun zo mun haɗa kai a siyasance. Yanzu kake maganar mai girma Wazirin Adamawa, Allah ya ƙara masa lafiya, Alhaji Atiku Abubakar, da jagoran Kwankwasiya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, cewa ya fito takara, shi ya fito takara. Me ya hana su haɗu? Me ya hana su haɗu? Duk yana daga cikin sakacinmu na arewa. Bai kamata a ce kamar Alhaji Atiku Abubakar, wanda yana babban jam'iyya kuma yana da chances na cin zaɓe kusan 70%, amma a ce an kasa haɗewa, jagoran Kwankwasiya ya kasa zuwa ya goya mai baya domin a ceci arewa, domin a ka takarar nan ba suka bari. Amma ka gaya min waɗanda suka fito takara a Southwest, a kudancin ƙasar nan, waɗanda za su kara da Tinubu domin abu nan. Saboda haka ya kamata yanzu dai wannan wahalar ta bi kan kowa. Saboda haka dole ne yanzu manyan mu su haɗa kai, matasan mu su haɗa kai, sannan talakawanmu na arewa ya kamata su dinga haƙuri da taliyar rana ɗaya domin jin daɗin shekara 8 ko shekara 4. In har yanzu ana wannan wahalar, ana wannan mawuyacin halin, amma za a zo zaɓe a ɗauki taliyar da bata ishe ka rana ɗaya a baka ba, wai ka je ka zaɓi abin da baka da sahihin cewar wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne, to wallahi matsala ta damun mu kenan. Dole mu ci gaba da ijtihadi, mu yi zaɓe, mu yi addu'a. Mun zaɓi Muhammadu Buhari a 2015. 90% na 'yan Najeriya ijtihadi aka zaɓi Buhari, musamman mu nan 'yan arewa musulmai, 90% ɗinmu. Saboda haka idan muna ganin ya yi mana abin da ba haka ba, sai mu ƙara ijtihadi. Ai Allah yana nan. A matsayin mu na 'yan arewa musulmai, kai har da kiristocin, dukkanin wanda da ya yadda cewa yana da akwai Allah, Allah shi yake, domin kirista ma ya yadda akwai Allah, ya yadda Allah yana yi. Saboda haka dukkaninmu mu zo da abin da muka amince na bautar mu, mu roƙi Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Amma wallahi sai mun daina zaɓe muna karɓar kuɗi. In har za mu ci gaba da arewa za mu je zaɓe mu karɓi taliya, mu karɓi 2,000, mu karɓi 3,000, mu dangwala ɗan siyasa, wallahi sai ya mai da kuɗinsa, sai ya ci riba, kuma sai ya tara kuɗin da zai ƙara bamu a wata kaka mai zuwa ɗin. Wannan shine yanzu abin da yake faruwa a wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Ba focus, babu tunani, gaba ɗaya an rikita ƙasar. Dala ta yi tsada, abinci ya yi tsada, babu tsaro, to ya talaka zai yi? Amma mu iya tunawa mana, Alhaji Atiku Abubakar nan ya zo, nan ya zo, duk kamfen ɗin da ya yi a arewacin Najeriya ya faɗa, ya ce ya san matsalar, na san matsalar ku 'yan arewa, zan buɗe boda, zan buɗe boda, zan yi kaza, zan yi kaza. Policy document ɗin shi haka ya bayar, haka muka dinga zagawa, aka dinga gaya wa mutane cewar ga aƙidar Alhaji Atiku Abubakar, ɗan arewa ne, zai buɗe boda, zai sa kayan abinci abu ne, saboda yana da ɗan kasuwa ne, yana tattalin arziki, ilimin tattalin arziki akan shi. Amma muka yi biris, muka nuna cewar a kawai kuɗi za a bi, za a je a karɓa. To yanzu ga Ahmad Bola Tinubu nan ya zo. Ina gwamnonin mu na arewa na APC da suka kawo suka yi mana tallansa? Suna ina yau? Suna ina? Me za su zo su gaya mutane? Ina malaman da suka zo suka ce sai an zo an bi Bola Ahmed Tinubu, shine kaza, shine kaza? Yanzu su fito su gaya mana menene amfanin zaɓen Ahmad Bola Tinubu a abin nan. Ba wai ka cire ma maganar siyasa a gefe, yanzu ina ƙasar ta dosa? Babu. Saboda haka na farko dai muna son shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da dukkanin mukarrabansa da shugaban babban bankin ƙasa da shugaban NNPC su fito su yi mana bayani, crude oil ɗin Najeriya da ake fita da shi ƙasa, ina dalar da ake. Wannan shine abin da Muhammad Sanusi, sarkin Kano na biyu murabus, yake faɗa cewar yana tambayar babban bankin ko NNPC su mai bayani ina dollars ɗin da ake saida crude oil da ita, tana ina? Idan wa ake sayar da crude oil? Su wa ake sayar da crude oil din? Ina dalar take? Me yasa aka ce babu dala a CBN? Me yasa CBN ba ta ba wa commercial banks dala su ba wa 'yan kasuwa su je su siyo kaya domin kaya tsada ya sauƙi? Saboda haka in dai da gaske miki tun yanzu, manyan mu na arewa, in dai da gaske kuke, in dai da gaske kuke za ku yi mana gata, ku haɗa kanku ga baki ɗaya manyan arewa, ku yi checkmating ɗin wannan gwamnatin, ku zo a haɗu gaba ɗaya. Muna da manya, muna da su. Allah ya ƙara wa tsohon shugaban ƙasar na mulkin soja IBB lafiya, yana nan da rai, kuma ba wanda bai isa da shi a ƙasar nan ya kira shi ba, dan ni ganau ne ba jiyo ba. To in dai da gaske suke, a aje magana APC, a aje magana PDP, a aje magana NNPP, su zo su haɗu duk wasu manya a arewa, mun ba su lokaci Su haɗu ga baki ɗaya, su zo su zauna kamar taron da aka yi a Arewa House, an zauna an faɗi magana tsaro, to a zo kuma a yi magana akan tattalin arziki. Dole CBN da NNPC sai sun yi mana bayani ina kuɗin crude oil da ake sai da shi, ina ake kai wannan dollars ɗin. Saboda ba za mu zauna kawai a cikin ƙasa kaya na tsada, ba a ba mu dala, muna shan wahala a arewacin Najeriya ba.
Kana nufin ka ce da Atiku Abubakar ya samu nasara, da yanzu ƙasar nan ba za ta haka take ba?
Ai mai girma Wazirin Adamawa, mu da muke tare da shi, abin da yasa baka ban sako magana shi da yawa ba, saboda kar ma a ɗauka muna magana ne don siyasa. Ai da Alhaji Atiku Abubakar aka bawa ƙasar nan, da a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci talaka zai ga canji, domin shi dai masanin tattalin arzikin ƙasa ne kuma ɗan kasuwa ne. Har yanzu Alhaji Atiku Abubakar yana siyar da, yana sana'ar da wani ma zai ce ba zai iya yin ta ba. Yana sai da ruwa, yana sai da abincin kaji, yana sai da kajin, yana sai da kaza, yana sai, ɗan kasuwa ne shi ma. Duk wannan matsalolin suna shafarsa, kuma ya san ta ina zai bi ya warware. A yanzu ni ka ɗauke ni, ni yanzu da nake ɗan kasuwa, ka bani kamar yanzu babban bankin ƙasa ko ka bani shugaban NNPC, na rantse da girman Allah, a ƙasa da wata 6 sai na kawo ƙarshen matsalar dala da take faruwa, domin dalar nan dai ta crude oil ce ake zuwa ake sai da ita. In dai za a kawo ta ƙasa, to zan yi identifying ɗin irin businesses ɗin da ya kamata a bawa dalar su je su dinga shigo da kaya, a ba su da sauƙi, kuma a zo a sai da kayan da sauƙi, shikenan. Sannan wani harkar subsidy ɗin mai ɗin dole a cire ta, dole a cire, domin idan da an ce ana ba da subsidy, wasu mutane ne kalilan suke cinyewa, amma dai mu talakawa muna ganin amfaninsa, domin ko yanzu mun san daɗin subsidy ɗin da ake sakawa. To yanzu da ba a saka subsidy, waye yake riƙe kuɗin subsidy da ba a sakawa? Ina suke? Ya kamata su ma manyan arewa su tashi su tambayi shugaban ƙasa, ina kuɗin subsidy da ake cirewa, me ake da su, me ake da su? Sannan kuɗin crude oil, ina maimaitawa, dalar nan tana ina, ina ake kaita? In dai kuma ba an yi jaya bayar jaya ɗauke ba ne.
Me saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine matasanmu na arewa, kowa ya zama ɗan siyasa. Kowa ya zama ɗan siyasa. Wannan shine magana. Ɗan siyasa in the sense of cewar ka zaɓi jam'iyyar da ta maka, ka shiga. Ka shiga kowace irin jam'iyya ce, ka bata gudunmawa, kai sacrificing, ka zauna shekara 1, shekara 2, shekara 3, ton ɗinka ya zo, ka riƙe. In ma taƙiyya za ka yi taƙiyya cewar ga ciwo na ɗan kasuwa, to zan shiga jam'iyya A ko B ko C, zan shiga siyasa in bada gudunmawa. Da na zo kan wannan gabar, to in Allah da zan ɗauko abin da yake damuna a ɓangaren kasuwanci zan yi. Kowa ya shiga siyasa, kowa ya je ya karatu, ya yi ilimi, ka je kai neman kuɗi, ka shiga siyasa. Ko ba komai, a siyasa ne ake iya gyarawa kuma ake iya lallatawa.